بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya na Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna da ke birnin Gombe, a wannan jiha tamu ta Gombe, a ƙasar mu Najeriya, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah jikan malam, ya jikan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Allah ya kai rahama kaburburan su, Allah ya yafe musu kurakuran su. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki, a Sheikh Muhammad Alfani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya, ya ƙara wa dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiyar da Allah ya ba su, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'i, masu taimakawa da dukkan nau'i na taimako. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya sa mana a mizanin lada. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To, yau muna 13 ga watan Al-Muharram, wata na ɗaya tsarin watannin musulunci, 1445 bayan hijira, daidai da 31 ga watan 7, 2023, kamar da ake kadar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To, muna fata Allah taimake mu. A Suratul A'la, wato sura ta mafi ɗaukaka, al'aliyu maɗaukaki, al'a'la mafi ɗaukaka, ismun tafdil. Wannan sura mun karanta mawdu'uha ar-ra'isi, yake nuna cewa Allah shi kadai yake ɓanta da sifofi na rayawa da kashewa, kuma da rayawa da kashewa nau'o'i daban-daban ne, kamar yadda surar za ta gwada mana. Idan an karantar da kai ilimi, an raya ka. Idan an barka da jahilci, an kashe ka. Kaga ashe ba wai sai mutum ya bar duniya ba tukun. Yana duniyar, in an bar shi ba ilimi, to matacce ne. Za mu gani a surar insha Allah ta'ala da sauran bayanai. To, Allah subhanahu wa ta'ala allazi khalaqa, shine ko? Shine wanda yayi halitta. Ba faɗa maka abin da ya halitta ba. Khalaqa, shi yayi halitta. To, idan aka shafe maf'ulin bihi, in ji malamai, to fa dilalar al'amarin umumiya ce, dilalatuhu umumiya. Kaman da ya ce maka iqra, karanta, fi'ilun wa fa'ilun. Me za a karanta ba a faɗa ba. Me yasa ba a faɗi abin da za a karanta ɗin ba? Don abin da za a karanta ba shi da iyakaci. اقرأ القرآن، اقرأ الحديث، اقرأ الفقه، اقرأ الحساب، اقرأ geography، اقرأ English، اقرأ mathematics، اقرأ، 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 duk ilimin duniya اقرأ. Tunda an je an koyi Yahudanci ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Zaid ibn Thabit ya koyo Yahudanci. To kaga a nan wannan ilimi ne ba a so a koya, amma abin da ake so ka yi karatun bismi rabbikal ladhi khalaq. Duk abin da zaka karanta, ka karanta da sunan Ubangijinka wanda yayi halitta. Ai khalaqa kulla shay. Nan ma khalaqa ba ce maka ya halicci kaza ba. Iqra kulla shay'in bismi rabbikal ladhi khalaqa kulla shay'in. Shikenan. Allah sa muna tafe ko muna tare. Ai alladhi khalaqa kulla shay'in, ba dan adam kawai ya halitta ba, ba dabbobi kawai ba, ba mala'iku kawai ba, ba aljanu kawai ba, ba kwari kawai ba, ba tsuntsaye kawai ba, ba sama kawai ba, ba ƙasa kawai ba, ba abin da yake tsakaninsu kawai ba. Khalaqa kulla shay. Fasawwa, nan ma ba a faɗa maka me ya daidaita ba. Ya daidaita, me ya daidaita? Kulla shay'in. Ya daidaita ɗan adam daidai da rayuwarsa, ya yi shi a tsaye, ya yi masa ido a sama. Da ya yi maka ido a gwiwa, in ka faɗi ba sa ba sai ya fashe wata ran daga faɗi da gwiwa. Muna ji? Ya sanya mana hannaye guda biyu na karɓa da bayarwa, ka karɓa da dama ka bayar da dama. Ya sa maka hagu, ita ma akwai aikinta. Ƙafofi biyu. Ya sanya mana kunnuwa biyu biyu, kunne, ido biyu, hanci, ƙofa biyu. Ina fata ana ganewa. Fasawa. Ya halicci dabba, ita ma yadda aka yi ta ɗin shi ne ya dace da ita. Ku duba yadda ya yi raƙumi. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Ku duba yadda aka halicci raƙumi. Sai Allah ya sanya raƙumi yana jure ƙishirwa. Sai Allah ya yi shi a sahara inda ba ruwa sosai. Ko akwai garken raƙuma a kurmi? Sai ka tafi ina? Sahara. Ana ce safinatu sahara. Wai raƙumi shine jirgin ruwa na sahara. Ba su da abin da ya wuce shi a da, don ba su da kogi balle jirgin ruwa ya shiga. Safina ce ta sahara. Ku duba yadda Allah ya yi shi, ga jimirin ƙishin ruwa, ga inda yake rizafin na ruwan, zai ta amfani da shi kafin ya sake buƙata kuma a daɗe da Allah kafin nan ya samu inda zai sha ruwan. Ku duba inda ya yi kwaɗo, shi kuma ba dama ka cire shi daga ruwa sai ya dawo ruwan, zai tsalle ya sake dawowa. To gara shi ma zai iya rayuwa a tudu ya rayu a ruwan. Kifi fa kwana nawa zai a waje? Ya yi tsuntsu ya yi masa fuka-fuki. Saboda me? Saboda ƙafofinsa ba za su iya zuwa inda yake so ya je da wuri ba. Sai Allah ya bai fuka-fuki, yanzu ya tashi ya je gari kaza. Shamuwa ina ne garinsu? Eh? Ina ne garin su shamuwa? Amma ai muna ganin ta kowace shekara. Kuma ito ai ta ƙare sai inda aka take watakila. To yanzu shamuwan nan idan ta zo ta rayu da an gama girbi sai ta bar garin ta koma inda ta fito. To ina ne garinsu? Allah ya ba ta ilhama ta yin ƙaura a lokaci kaza don lokaci kaza sai wuri kaza ne zai iya ɗaukar ta. In yi ta faɗar misalan ko waɗannan masu misa. Allazi khalaqa fasawwa. Saboda haka duk abin da kaga Allah ya halitta to ya daidaita shi daidai da yanayin. Idan kuma akwai wani yanayi ba zai iya jurewa ba, to Allah ya ba shi damar ya tashi daga nan ya koma wani wuri ya rayu sai yanayi ya daidaita ya koma. Allah sa muna tare. To kaga ai makhluqan ko makhluqahu ya daidaita makhluqahu, ba dan adam kawai ba, halittarsa ya daidaita ta. Faja'alahu mutanasibal ajza'i, ya sanya shi yankunansa ta ya dace. Idan da aka sa maka a saman nan, nan ne ya dace da shi. Da aka yi maka hannu zaka iya miƙawa ka karɓa, zaka iya miƙawa ka bayar, hakan shi ya dace da kai. Waɗanda dabbobin da aka yi musu ƙafa, wacce akuya in za ta yi ta'adi tana so ta ga ƙwarya a rufe, sai ta sa hannun ƙafarta sai ta tunkuɗe, sai ta sa baki, sai ta ci. Ba za ta iya ɗebowa da hannu sannan ta kai baki ba kamar yadda kai kake yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ya ce maka ghaira mutafawitin wa huwa ihya'un. Gaɓoɓinka gaba ɗaya babu fifiko tsakanin wata da wata, tafawut. Wannan ya goce na wannan. Yanzu hannayenka na guda biyu 99.9% kowa hannunsa daidai da na dama da na hagu tsawonsu ɗaya. Kaɗan ake samu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ga damar a halicce su haka, ka tarar wani hannun ya fi wani tsawo ko ƙafar, amma 99.9 hannunka na dama da na hagu tsawonsu ɗaya, yatsunka haka. Ina fata an gane. To ghairu mutafawit, babu fifiko tsakanin kaza da kaza. Wa huwa ihya'un, wannan rayuwa ce, an raya mu. Kaga a nan raya mu da aka yi saboda an halicce mu gwargwadon yadda za mu iya rayuwa, aka sanya mana abin da za mu rayu da shi, saboda aka an raya mu, rayuwa ce wannan. Wallazi qaddara, kuma shine ya kaddara kulla shay'in. Nan ma qaddara ba maf'uli, nan ma qaddara kulla shay'in, ya kaddara komai. Ka duba kilogram zaka ci na shinkafa kafin ka bar duniya, yana nan a rubuce, kai ne baka sani ba. Da ka sani ai da an samu matsala. Sai tab saura kilo 2, saura kilo 2, wayyo Allah. An kaddara maka ruwan da zaka sha, an kaddara maka inda zaka taka ka je, duk sai ka je, ba yadda zaka mutu sai ka je gu. An kaddara maka abin da idonka zai gani, an kaddara maka abin da kunnenka zai ji, an kaddara maka kalmomin da zaka faɗa. Harfa nawa ne zaka faɗa a duniya? Suna nan, ba za ka bar duniya ba sai sun ƙare. Fahada, kuma ya shiryar. Don me? Kowa da irin shiryarsa. Idan aka shiryar da kura a daji ta ji yunwa, sai a ce ta je ta nemi farauta, ta nemi abin da za ta ci. Zaki shi ma a shiryar da shi hanyar da zai bi ya samu abinci, yana nan yana rayuwa. Ila ma qaddarahu, ya shiryar da mutum ko kuma halitta zuwa ga abin da ya kaddara masa min khairin wa sharrin, alkhairi da sharri. Domin inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Wa hadainahu najdain, mun shirya da ɗan adam tudu biyu, najadu khairin wa najadu sharrin. Wa ajnasil ashiya, da jinsosin abubuwa. Kace ga jinsin halittar Allah wacce haihuwa take yi, jinsin kaza haihuwa suke yi, jinsin kaza kwai suke yi, jinsin kaza suna da nono suna shayar da 'ya'yansu, jinsi kaza sai zan tafi nemowa, in sun ci sun ƙoshi su rage su dawo su bai wa 'ya'yansu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan duka gwaninta ce ta mahalicci. Wa anwa'iha, da nau'o'in daban-daban. A nan ko ɗan adam nau'i nawa ne? Sannan halittun Allah, in ka je daji, namun daji guda nawa ne? Tsuntsayen daji guda nawa ne? Halittun ruwa guda nawa ne? Kifi kawai guda nawa ka sani? Kifi kawai, kafin ka shiga sauran. Kuma abin da yake garinku na wani garin ya ninninka na garinku. To kaga kai baka san wancan ba sai in karantawa kai. Wa shakhasiha, da kuma irin shakalinsu. Wanda irin shakali ne? Ƙaguwa tana tafiya a karkace, maciji yana jan ciki, wasu da ƙafa huɗu, wasu da ƙafa biyu, irin ɗan adam, da kaza da sauran tsuntsaye. Wa maqadiraha, ko kuma wa qadiriha, da abin da Allah ya kaddara musu, me za su samu, me za su rayu, kwana nawa, awa nawa, minti nawa, wata nawa, shekara nawa. Wa shakhasiha shine bayanin da na yi. Wa maqadiriha wa sifatiha, sifofinsu. Wani abin halittar in ka ga yadda yake ba ka so ka sake kallonsa na biyu, amma haka Allah ya yi shi, kuma haka yake so ya gan shi. Wallahi wata halittar nan da ya ganta baya so ya sake kallo. Amma wanda ya yi ta haka yake so ya ganta. Wa af'aliha, ayyukansu, kowa da aikinsa. Idan jinsin ɗan adam ne, in jinsin mala'iku, in jinsin aljanu, kowa da yake aljanu da ɗan adam faƙalani ne su, nauyi biyu ne, su ne masu e ko a'a, ko kuma haram ko halal. Wa ghairu zalika min ahwaliha, da wani waɗannan daga cikin halayen da Allah halitta daban-daban. Faja'ala al-baqasha bil yadi, sai Allah ya sanya damƙa da hannu ake yi. Wal mashya bil rijli, tafiya kuma da kafa. Was sam'a lil udhni, ji kuma da kunne. Wal basara bil aini, gani kuma da ido. Wa nahawa zalika, da makamantan wannan, kulluhu ihya'un, wannan ma rayuwa ce. Wanda aka baka ji da gani da magana da tafiya da karɓa da bayarwa, ka samu rayuwa. Allah sa mun gane. Wallazi akhraja al-mar'a, kaga a nan sai ya fito maka da maf'ulin, wanda ya fidda makiyaya, makiyayar wa? Makiyayar ɗan adam, makiyayar dabbobi, makiyayar tsuntsaye, makiyayar kowace irin halitta, akwai gun kiwonsu. Ambatal ushuba, ya tsirar da ciyawi ko hakoki. Idan aka yi ruwa sai tsiro ya fito, ƙasa ta yi ado, ta yi kyan gani. Wa huwa ihya'un, wannan ma rayuwa ce ko ba rayarwa ba ce? Aha. Faja'alahu ghusa'an Wancan gona koriya a bar sha'awa, kuma sai ya sanya ta ba'dal khudrati, bayan kore da ta zama, koriya da ta zama, wutha'an, ya sanya ta ta zama ture, hashiman, ciyawar kan ruwa, ahwa, baƙa. A nan kowace irin ciyawa da irin nau'inta, wata tana ɗanya baƙa, in ta bushe ta zama wani kala, wata tana ɗanya ta zama koriya, in ta bushe ta zama wata kala. To da su ake duka. Ahwa alhuwatu shine as-sawad, abu baki, ahwa. Kuna ji jama'a? Aswad ya bisan, bayan gona koriya shar abin sha'awa, sai can lokacin da ta nuna, in abincin ɗan adam ya kai lokacin da ya nuna, masara, mu ce masara, kana sha'awar zuwa gona a wannan lokaci, kana jin daɗin ganin ta haka. Idan ta nuna ta fara bushewa, karan da ganyen ba daɗin gani, amma goyon fa. Saboda haka yanzu sai dai ka ga kyan goyon da 'ya'yan, amma ka ga kore shar ka ce bari in ɗau hoto a cikin koren nan, baka cika sha'awar abu busasshe ka ce bari ya ban sha'awar ɗau hoto. Ya bisan bushe, wa huwa imatatun, nan kuma mutuwa ce. Jama'a muna tafe? Wa ma taqaddama fi tauhidi wa tanzihihi ta'ala, abin da ya gabata ɗin nan akan tauhidi ake magana da tsarkake shi subhanahu wata'ala. Mun ji wannan. Thumma ashara ila risalati wa ithbatiha, sannan Allah yayi nuni zuwa ga saƙon nan da ya aiko manzanni da shi, da tabbatar da wannan saƙon, wa munasabatiha, da kuma munasabar wannan saƙo, bi sifatayil ihya'i wal imatati. Akwai munasaba tsakanin aiko manzanni da sifofi biyu. Idan manzo ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, aka karɓa, aka yi aiki, aka yadda, rayuwa ta samu. Idan manzo ya zo ya yi, ya yi, ya yi, aka ƙi imani, mutuwa ta faru. Allah sa muna tare. Faqal, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce,
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce,
لليسرى.
Sanuqri'uka, da sannu za mu karantar da kai Qur'ani ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma in mun karantar sa taswif da sa da saufa, ana ce hurufu taswif, da sannu abu zai faru nan gaba, ko dai wadu ko wa'idi. Idan abin da zai faru ɗin mai kyau ne, sai a ce wa'adu. Sanuqri'uka fala tansa, wa'adu min Allah. Idan abin da zai faru mummuna ne, sai a ce wa'id. Sayasla naran zata lahab, da sannu zai shiga wuta Ma'abuciyar huruwa. Wannan menene? Wa'id, wa'id. To saboda haka za mu karantar da kai Qur'ani, fala tansa, ba za ka manta ma taqra'uhu, abin da kake karanta shi ba. Kuna ji jama'a? Allah zai karantar da shi Qur'ani, ba zai manta ba. Kuna ji? Aha, ya ce maka wa hadha bisharatun, wannan kuma albishir ne min Allah li nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Albishir Allah yake yi wa manzonsa sallallahu alaihi wasallama cewa nan gaba za a yi maka wannan. Bi ibahi ayatan bayyinatan ala thubuti risalatihi, Allah zai bashi ayoyi bayyanannu akan tabbacin aikan da yayi masa. Wahiya an yuqri'ahu alaihi Jibrilu ma yuqri'u alaihi min alwahyi. Jibril ya karantar da shi abin da yake karantar da shi na wahayi. Wa huwa ummiyun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, la yaqra'u wa la yaktubu, baya rubutu baya karatu, amma za a karantar da shi ba zai manta ba kuma. Fa yuhaffizuhu wa la yansahu, Allah ya haddatar masa Qur'ani ko ba zai manta ba. Wa hadhihi al-aya tadullu ala al-mu'jiza min wajhaini. Wannan akwai mu'jiza ta ɓangare biyu. Al-awwal, na ɗaya, annahu kana rajulan ummiyan, Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne ummi, fa yuhafizuhu wa fa hafazahu li hadha al-kitab al-mutawwal, Allah ya haddatar masa wannan Qur'ani mai tsawo, min ghairi dirasatin wala takrarin, ba tare da zuwa ɗau darasi ai ta maimaitawa a gida, ko kuma mutum ya wanke allo ya yi sabon rubutu, Alaramma a je a yi darasu, in an yi darasu a zo a yi ta kwami, a tafi kiskadi a yi ta kwami, a yi ta kwami, a ce bari in gwada in gani, riƙe mun ƙwallo na in gwada tilawa ta, in gwada hadda. Wai ba haka ba? Ba sai ka yi wannan ba kake haddacewa kai? A to shi ba wannan. Eh, kai sai da ka sha wuya. Shi kuma wurin saukar ne yake shan wuya. Saukar Qur'ani, wa huwa ashaddu alaihi wa huwa alaihi shaqqun, amma haddace shi Allah ya riga ya karɓi wannan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka ya haddace wannan Qur'ani mu'jiza ce, dogon littafi haka, khariqun lil ada, ya saba wa al'ada. Dan a ka'ida al'ada in ka ci jarrabawa, to da aka baka darasi sai da ka zo kai ta kwamawa kwamawa, kowa da irin nasa gwargwadon baiwa. Wani sai ya yi sau 100 ya iya, wani sau 50, wani sau 10, wani sau 5, wani sau 3, wani ya karanta sau ɗaya ma ya gane. Eh, akwai gifted al-mawhubun, yan baiwa, shi ake musu aji daban. Ba maganan ko ya faɗi ba, a zai zama fitina a cikin ɗalibai, duk da ya gane sai ya ta wasa da sauran, ya hana su karatu, shi kuma da sau ɗaya ya gane dama. Duk malaman makaranta sun san wannan. To inda aka ci gaba irin su ajin su ake musu daban. Karatun ku na shekara 4 sun shekara 2 za su iya yi, kuma sun iya. To don me za a ɓata musu shekara 2 haka kawai? Jo haka abin yake. Ah, yanzu ko a tsangaya wani fa da ya yi sauka ɗaya da satu zai kawo sauka ɗaya, wala sai satu. Baka taba gani ba? Duk wanda ya gardanta ya san wani sauka ɗaya sai satu, wani sai ya sauka 100 100 zai sauka. To eh, sai ya tambayi gardawa ko kuma alaramominmu na da. Satu shine Idan mutum ya yi wa sara, in Allah ya taimake shi da sara ya fara, ko sara ko ture, sai fasara shi ma ko ka yi wa sara ko kana ture, to in ka zo daga farko in sara kake ka kama daga sama ka yi wa ƙasa ka haɗa, to wani ya dinga kenan, ya dinga kenan, yana kawowa daga sama yana zuwa ƙasa yana rubutun. Idan har Allah ya taimake shi tilawar ta zauna, sanin baƙin ya zauna, to sai ya ɗauki tawadarsa da alƙalaminsa ya koma gefe babu takarda yana rubutawa da ka, sai ya sauka. Shine wannan, shine mai satu, yana rubutu da ka. A je a yi darasu a gaban ƙararren momi, kowa yana kama gyaran da ya gani. Wani lokaci canme da kanme, wani lokaci a samu kara a ce kara, wani ya kama, wani ce na kama, kasan ƙoƙarin kamawa ke yi. Mana. To kun ji shi ne satu. Kuna ji? Amin. To sai ya ce ya yakunu fa yakunu bi makkata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kasancewa a Makka fa a wannan lokaci da ake maganan nan. Kaga ana maganan abin da zai faru a Madina ne. Kaga gaibu ne kenan. Mun gane jama'a, fa hadha ikhbarun an amrin ajibin mukhalifun lil ada. Wannan al'amari ne mai ban mamaki mai saba al'ada. Sai ya qa'u fil mustaqbal, zai auku a nan gaba. Wa qad waqa'a, kuma ya auku. Allah ya karantar da shi Qur'ani ta hanyar Jibril kuma bai manta din ba. Sanaqri'uka fala tansa. Fa kana hadha ikhbaran bil ghaibi fa yakunu mujizan, thumma dhakara hadha liyakuna khassan bin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da dhikri al hidayati al 'amma. Bayan yayi bayani na shiryarwa ga magari, sai ya ambaci wani abu keɓancacce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waladhi qaddara fahada, wa fi dhalika ihya'un bil ilmi wa dhikr. Idan aka baka ilimi an raya ka, wa dhikr, idan ka manta ka tuna an raya ka. Eh, ko ba raya ka ban in ka manta sai ka tuna. Kuna ji jama'a? Wa imatatun, nan kuma akwai mutuwa kenan, akwai rayuwa akwai mutuwa. Bil insa'i, da mantar da kai. In aka mantar da kai ka mutu. Bil insa'i ko tilawatihi, ko bi insa'i tilawatihi zai fi, domin ma'arifa da idafa ba su haɗuwa. Wa hukumihi, kuma wani lokaci da hukuncin ma, li hikimatin, a shafe hukuncin ma saboda wata hikima. Ana shafe karatu, ana shafe hukunci. Karatun na nan amma banda hukunci. Ana shafe hukunci da karatun duka. Sai dai sunna za ta nuna kamar ash-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakala min Allah wallahu azizul Hakim. Allah da ya zo maganan zina, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. A jefa kowa daga cikin mazinaci da mazinaciya, wato a musu bulala ɗari ɗari, mi'ata jalda. Bai kawo maganar wanda ya taɓa aure fa, wancan wanda bai taɓa aure ba, wanda ya taɓa aure fa sahihi da saduwa sahihiya ta shari'a, in yayi zina ko ta yi zina, ba ce ga abin da za a yi mata ba, sai sunna ce ta faɗa cewa su kan kace su za a yi. Kace ai da wannan aya tana Qur'ani an karanta, An fahimta, an yi hukuncin, Allah ya ɗauke karatun sai hukuncin. Ina fata ana ganewa. Kuma ba dama ka ce da wanda ya taɓa aure da wanda bai taɓa aure ba in sun yi zina hukuncinsu ɗaya. Daban-daban. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an jefe Ma'izu aikace, ya sa an jefe Ghamidiyya. Shi Ma'izu ya yi zina, ita za ka ke shi. Ita Ghamidiyya ta yi ciki ba miji, ko ba tawili, domin in an yi ciki ba miji, in akwai tawili za a iya yi cewa ai bazawara ce, ai mijinta na baya, ai sun yi kaza. In akwai tawili da za a iya yi, za a yi, amma in ba tawili to zina ta yi kawai. Shine Ghamidiyya kenan. Ta ce ya Rasulullah, ta ce ta yi zina, a tsarkake ta. To aje sai kin haihu dan ta yi ciki, dan ba za a yi kisa biyu ba da ke da ɗan ba. Sai ta haihu. Ta zo ta ce shi ba ta haihu ba ita kam. Ce a ki je sai ɗan ya fara cin abinci. Rannan sai ta zo da kisratin khubzin, gutsuran biredi a hannun yaron ta bashi, mu je ko in ya gani ai ya san ta girma, maza maza a yi mu hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da, ya karɓi yaro, aka ba da shi da yano aka jefe ta. Hukunci sai Allah. In kai ne ba a tausaya mata ba. Amnesty International, Human Rights Watch, makaryata a nan duniyar mabaranta sun yi yawa saboda ba a hukunci. Wasu sahabbai suka ƙi zuwa sallarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ai ta tuba, ai wannan abin da ta yi tubanta da za a raba wa mutanen Madina tuban to ya isa kowa. Dama ita hudud jawabi laysat jawazir. A fahimtar Ahlus sunna, wanda yayi laifi aka yi masa haddi a duniya to an masa kafarar laifin. Ina fata an gane. Wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna. Mu'tazila waɗanda ba Ahlus sunna ba, don gara mu riƙa faɗa duka biyu, suka ce ina, ai idan mutum yayi laifi aka yi masa haddi so mun taɓu ne, babban sai a can. Kai, ahli sunna ba su ɗauki wannan ba, sun yi hujjoji da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa lahu kafara. Ina fata muna tare. Ina ne? Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, an tansahu, kaman sai Allah ya shafe maka hukuncinsa, sai a bar shi gaba ɗaya. Bi nasikhi tilawatihi wa hukmihi li hikmatin iqtadat zalika. In Allah ya ga dama sai a shafe karatun, a shafe hukuncin, saboda akwai wata buƙata da ake so a biya. Kuna fata in mun karanta annasikh wal mansukh a ulumul Qur'an za mu fahimci yadda ake nas'u ko ake nasxu, nas'u ko nasxu. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ma nansakh, in dai muka shafe wata aya, na'ti bi khairin minha, sai mun zo da mafifitar ta alheri, aw mithliha, ko kuma kamanta. Ba ku sani ba ne ko baka sani ba ne Allah shine mai iko akan dukkan komai. Wa indahu ummul kitab, ya shafe ina ruwanka? Ina fata ana ganewa. Illa ma sha Allah. Bi sababi tarbiyatin nasi, ana shafe hukunci ko tilawa don a yi tarbiyyar mutane.
Misali, da yake giya an saba da ita a zamanin jahiliyar Larabawa da wasu al'ummar ma, sai a ce to yanzu bari a yi musu step by step, tadrijiyan, ayoyi kashi huɗu, duk a ukun farko duka ba a haramta giya ba. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Wannan ba matsala, kuna yin kasuwanci da giya, ku je Sham ku sayo, ku sayar, ku samu riba, ku samu rizqan hasanan, ku ji rizqan ma hasanan. To ana tafiya, ana tafiya, sai aka ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Wasu sun ga cewa in an sha giyan nan akwai matsala fa, sai suna tambaya, yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka maganan giya da tata. Kul, ka ce musu, fihi ma ithmun kabirun, a cikin su akwai zunubi mai yawa, wa manafi'u linnas. Har yanzu dai ba a ce kar a yi ba, akwai amfani ga mutane. Sai aka ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, zunubin ya fi amfanin yawa. Wasu suka ce to in dai zunubin ya fi yawa to na bari. Ya ce a tunda da an ce duk akwai amfani, shi ba zai bari ba. Ana tafiya, ana tafiya, sai ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Nan kuma an kira sallah, ana sallah, wani liman ya shuce gaba ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun. Aka zo aka yi kuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bari, Allah zai hukunci. Ya ayyuhal ladina amanu, kuna sallan nan, ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusaci sallah kuna maye, hatta ta'lamu ma taqulun, sai in kuna sanin abin da kuke faɗa. Wanda ya ce qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun, ya san abin da yake faɗa ba. To nan ma kaga za a iya shan giya tun da sallar asuba har kafin azhar za a sha giya. Wannan akwai dogon lokaci. In aka sha da isha'i, bayan isha'i har asuba za ba matsala. To nan kuma aka kira walima, sahabbai aka yanka raƙumi ko aka soke raƙumi, aka ci nama, aka sha giya, tunda ba hana ba, ba hana ba a lokacin gaba ɗaya. Shikenan sai kawai wani ta ratsa shi, sai ya tashi ya miƙe ya dinga zambo da ƙabilar wane su wane. Shi kuma wancan da ya ji zafin, an san zambo ko? Da ya ji zafi shi kuma da ya nemo mummuken raƙumi, wannan raƙumin muƙamuƙi, da ya samu tsakiyar kansa ya nafka masa sai jini. Aka je aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, al'amarin giya fa ya kai inda ya kai. Sai ku bari, Allah zai hukunci. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da yake baya faɗa, sai Allah ya ce masa ku jira, Allah zai hukunci. Can Allah subhanahu wataala ya yi hukunci, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Har zuwa ƙarshe, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha, har zuwa ƙarshe. Shikenan ƙarshe ce fa hal antum muntahun, shin ku masu hannuwa ne? Ce intahaina, intahaina. Aka ce wasu sabban akwai ƙwaryar giya ɗin ma a gabansu. Da Allah ce fa hal antum muntahun, suka shure ta suka buge duk sun hannu, an gama. To kaga tarbiyya ta mutane ana iya soke. Yanzu ba dama ka ce ya za ta karɓi salatu antum sukara za ta yi aiki, ka ce za a sha giya amma ba lokacin sallah ba, za ka iya faɗa haka? To.
Amma an yi tarbiyyar su ne saboda sun saba, sai a hankali a hankali za su bari. Allah sa mun gane wannan karatun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Amin. Ba tambaya. Ana addu'a malam. Addu'a malam. Sallallahu alaihi wasallam.